Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Hernandez ya san da cewa zai bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal ta lallasa su da ci 5-3 a ranar Asabar a filin wasa na Olympics. Wannan batu na tashin koci Xavi daga ƙungiyar ya ta'allaka ne da matsin lamba a cikin watan Janairu bayan jerin sakamako da ƙungiyar take samu na rashin ciki har da rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ci 4-1 a wasan ƙarshe na Super Cup na Spaniya da kuma rashin nasara da suka yi a hannun Athletic Bilbao da ci 4-2 a ranar Laraba a gasar Copa del Rey. Koci Xavi, wanda ba daɗewa ya ƙulla sabuwar yarjejeniya har zuwa shekarar 2025, ya ce ya yanke shawarar ne kafin wasan Villarreal, amma yanzu ne lokacin da ya dace ya sanar a hukumance. A cewarsa, yana so ya san da cewa ba zai ci gaba da zama kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba bayan ƙarshen kakar wasa ta bana. A wani taron manema labarai, Xavi ya ce ya yanke shawarar barin ƙungiyar kwanaki kwanaki da suka wuce, amma yana ganin yanzu ne lokacin da ya dace ya sanar da wannan batu a hukumance domin rage tashin hankali da ke faruwa a cikin ƙungiyar. Ya ce ana buƙatar canji a Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na zawarcin ɗan wasan Crystal Palace Michael Olise a wannan kaka, amma ɗan wasan mai shekara 22 daga Faransa ya fi son ya je Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na cikin tsaka mai wuya kan mutumin da zai maye gurbin kocin ƙungiyar Jurgen Klopp a wannan kaka. Ga Bayern Munich na son ɗaukar Xabi Alonso, sannan Manchester United ma na da kwaɗayin ɗauko Roberto De Zerbi da babu mamaki ka iya karɓar aikin Erik ten Hag. Ita ma Bayer Leverkusen na da yaƙinin Alonso ba zai je ko'ina ba a wannan kaka duk da zawarcin da Liverpool ke nunawa a kansa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley ta miƙa tayin fam miliyan 10 kan ɗan wasan Montpellier mai shekara 21 Maxime Esteve. Everton na son ɗaukar aron ɗan wasan West Ham mai shekara 28 daga Algeria, Said Benrahma. Idan Benrahma ya bar ƙungiyar a wannan watan, West Ham za ta shiga nazarin cimma yarjejeniya da ɗan wasan Norwich mai shekara 20, Jonathan Rowe. Nottingham Forest da West Ham da kuma Fulham na farautar ɗan wasan Chelsea mai shekara 24 Trevoh Chalobah. Brentford da Feyenoord da Leeds United na son ɗan wasan Burnley mai shekara 28 daga Wales Connor Roberts. Ita ma Lyon na son ɗan wasan Tottenham mai shekara 28 daga Denmark Pierre Emile da na Villarreal mai shekara 26 daga Netherlands Arnaut Danjuma da ke zaman aro a Everton. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester United ta gabatar da tayi kan ɗan wasan Inter Milan mai shekara 28 daga Italiya Stefano Sensi. Ƙungiyar Al-Shabab ta Saudiya na zawarcin ɗan wasan Newcastle mai shekara 21 Miguel Almiron. Nottingham Forest na son cimma yarjejeniya da mai tsaron bayan Hungary Peter Gulacsi mai shekara 33 daga RB Leipzig. Hull City na dab da cimma yarjejeniya ɗan wasan Turkiyya mai shekara 24 Abdulkadir Umar. Leeds United ta gabatar da tayin ɗaukar aron ɗan wasa daga Everton na Ingila mai shekara 26 Ben Godfrey. Swansea na gab da cimma yarjejeniya ɗan wasan Brazil mai shekara 27 Ronald Damero.